Dr. Sajid, kashi na 38. Lagos. Ba su shiga Lagos da wuri ba sai kusan 11 na dare, don ko shi Ishola a gidan marigayi ya kwana. Washegari Sunday ya kira Zaituna akan ranar Talata yana nan tafe da 'yan biyu. Ya ce ta sa a gyara ɗakin ƙasa sannan a gyara ɗakin sama na gefen Azra. Wa zai zo kuma bayan 'yan biyu? Just do as I say. Idan kuma abin da kika saba za ki yi, bismillah. Daga haka ya kashe wayar. Da dare ya je ya ɗauko Azra suka wuce gidan su Ziha. Ya sanar da Daddy yadda suka yi da Alhaji. Daddy ya riga ya sani saboda Abdulbar ya gaya masa komai. Daddy godiya ya masa tare da cewa na san Fumilayo ba ta da matsala, amma idan ka ga tana abin da bai dace ba, ka mata faɗa. Sajid ya yi alƙawarin kula da Ziha tamkar yadda zai kula da Azra. Sajid ya sanar da shi ran Tuesday za su tafi saboda akwai meeting da zai yi, sannan jirgi za su bi Monday ɗin zai booking flight wa dukkansu. Daddy ya sake yi masa godiya. Azra ya kira amma ta ƙi fitowa, daga baya da ta fito ta ce a nan za ta kwana, ba za ta bi shi ba. Dole ya amince, yana son ganin Ziha amma tun da ya zo gidan take ɗaki. Haka ya musu sallama zai fita, Daddy ya ce ya tsaya Ziha ta mishi godiya. Ya fara wani fulako wai a barta kawai, ai ba komai ya yi ba. Nan kuwa ƙasan ransa yana so ya ganta dama. Daddy ya ƙwala wa Ziha kira, ya ce maza ta fito ta ma wa Sajid godiya. Ta riga ta saka kayan bacci don haka ta ɗau hijab ta fita. Karo suka yi da Benga da ke shirin shigowa ɗakin. Wani kallo ya mata don tun da Daddy ya ce mata Alhaji Abdulwasiu ya amince, ya ga tana wani annashuwa da maganan, shi kuma haushin hakan yake ji. Da yana da iko da zai hana tafiyar Ziha Abuja, da ya yi hakan. Tsaki ya mata sannan ya ce, "Amo ìyàwó Sagid." Kamar yadda yake kiransa Sagid instead of Sajid. Murmushi ta yi sannan ta raɓa gefen shi ta wuce. Da ta fito Sajid ya riga ya fita, don haka waje ta bi shi. A gindin motar da ya zo da shi ta same shi yana jingine. Sai da ta iso kuma ta ji wani kunyar shi ya kama ta. Ta sunkuyar da kai ta gaida shi. Wato da ba za ki fito mu gaisa ba ko? Saboda na je na nemi izini dole za ki bi ni Abuja ko? Saboda ba ki son zama da ɗan Fulani. Ta girgiza kai, ya ce to menene? Uncle, thank you. Naziha, ki ci gaba da zama yarinya mai hankali kamar yadda na san ki, kin ji? Tsakanina da ke babu godiya. Shiru ne ya biyo bayan maganar su, ba wanda ya ce komai. Ita dai ta sunkuyar da kai amma shi idonsa ƙyam a kanta. Can ya ce, tafiyar mu ranar Tuesday. Idan na sayi ticket zan gaya miki time ɗin da jirgin mu zai tashi. Sai lokacin ta ɗago, Uncle, flight za mu bi? Ban taɓa shiga jirgi ba. Murmushi ya yi sannan ya ce, to za ki fara daga Tuesday insha Allah. Ba ni nambar ki so that na kira ki na gaya miki. Ta shiga karanto masa nambobin yana dannawa, da ya gama ya saving da suna Ziha. Je ki kwanta, dare ya yi, zan aiko Ishola ya zo ya ɗauki Azra gobe da safe. Ta ce to. Binta ya yi da ido har ta shiga gida sannan shi ma ya shiga mota ya wuce. Monday, ƙarfe 10 na safe ta ji wayanta na ringing. Lokacin ma tana shirya kayanta cikin akwati ne. Special number ne. Ta ɗauki kiran zuciyarta na raya mata nambar Uncle Sajid ne. Sallama ta yi zuciyarta na bugawa da ƙarfi. Daga ɓangaren sa sai da ya murmushi tare da yin juyi akan kujeran da yake a office sannan ya amsa sallamar tare da cewa Ziha, har lokacin bata sake ba. Ko dan basu taɓa waya ba sai yau. Ta dai gaishe shi ya amsa mata tare da cewa Ziha, kin shirya kuwa? Uncle, ina kan shiri kenan. That's good, sai dai ba sai kin ɗau kaya da yawa ba, kin ji? Just few belongings naki is okay. By the way, flight ɗinmu gobe 9 a.m. So ki shirya da wuri, by 7 a.m. za mu zo mu ɗauke ki tunda unguwarku ya yi nisa da airport. Okay uncle. Shiru ne ya biyo bayan amsar da ta bashi. Ita a nata ɓangaren bata san me za ta ce ba, shi kuma wani saƙo yake dubawa a laptop, shi yasa bai ce komai ba. Tana manne da waya har minti 2 sannan ta ji ya ce, "Sorry Ziha, na duba wani saƙo ne. If you don't mind, ina neman alfarma a wajenki." Da sauri ta ce, menene? Ina so ki min girki ne, irin wancan rice da kika taɓa min farkon zamana a gidanku, miyan vegetable na manja, kin tuna? Yes uncle, na tuna. Good, zan aiko Ishola ya zo ya ɗauke ki sai ki kawo min office.
"Okay uncle, ba matsala. Later, sai kin zo." Daga haka ya katse kiran. Ajiyar zuciya ta yi bayan ta ajiye wayar. Idan girkin ne kawai yake so, ai ba sai ta je da kanta ba. Ishola zai iya karɓa ya kai masa. To me yake nufi da zuwanta? Ta kwaɓi kanta da cewa, "Stupid Naziha, ƙila Azra ce ke son ganin ki, har kin fara wani tunani daban." Ta girgiza kai, ta yi saurin ƙarasa jera kayanta ta nufi kicin. Ƙarfe 12:30 har ta gama komai, ta kira bai ɗauka ba, sai ta tura masa text. Sai bayan minti 10 ya tura reply, ya ce mata Ishola yana hanya, suna meeting ne. Wanka ta yi, ta saka riga da skirt na ankara, ɗinkin ya yi kyau. Farin gyalenta ta ɗauko ta yafa, sai kuma ta fasa ta ɗauko hijab ɗinta baƙi ta saka. Mama ta shigo ta ce mata Ishola ya iso, ta yi sauri ta fesa turare ta fita. Dama ta ajiye basket ɗin a falo, ta ɗauka ta fita wajen Ishola. Har suka isa ma'aikatar, Ishola taɗin kirkin Sajid yake mata. Sai cewa yake akwai shi da yawan kyauta, kamar bai san wahalan kuɗi ba. Isholan ne ya mata jagora har ofis ɗin, ba su samu kowa a ciki ba, ya ce ta zauna ta jira shi. Ɗaya daga cikin kujerun da ke can gefe ta samu, irin two-seater ɗin nan, ta zauna tana kalle-kallen yadda ofis ɗin ya haɗu. Bata taɓa shiga ofis mai tsari irin wannan ba. Buɗe ƙofar ofis ɗin aka yi, ta mai da hankalinta ga ƙofar. Wani kyakkyawan saurayi ne ya shigo, ba zai wuce 21 ko 22 years ba. Yana sanye da baƙin jeans, baƙin shirt da jacket shi ma baƙi. Sai ƙafarsa sanye cikin sneakers kamfanin Nike kalar blue. Suna haɗa ido da shi ta yi saurin tashi daga inda take zaune ta ce, "Good afternoon." Ɗauke idonsa ya yi ya ƙarasa wajen tebul ya ajiye wani file, ya juya ya fita ba tare da ya ce mata komai ba. Suna shigen kama da Sajid, shi yasa ta yi tsammanin ɗaya daga cikin 'yan biyu ne. Ta zauna ta fito da tsohuwar wayarta tana dannawa. Bata fi minti 5 ba aka sake shigowa ofis ɗin. The same guy ɗin ɗazu ne, sai dai wannan file ɗin hannunsa a buɗe ne, yana cewa, "Uncle Saj, gaskiya wannan report ɗin ban gane ba fa, ga dai abin da na yi." Ganin ba Uncle Sajid a ofis ɗin ya sa shi ɗaga file ɗin da aka ajiye da farko, ya sa nashi a ƙasa. Zai juya ya fita, ya ga Ziha tana zaune ga basket ɗin abinci a gefenta. Masha Allah, ga beautiful damsel daga sama ga kuma abinci, kamar kin san I'm starving already. Ya ƙaraso ya zauna kusa da ita yana cewa, "Beauty, wallahi kin min kyau. Kin san ni ina son baƙar mace, musamman 'yar bulbul irin ki. Ga wani glowing da fuskar ki yake yi, kai, I'm enchanted by your beauty, damsel." Ita dai kallon mamaki take masa kamar ba shi ba ne ɗazu ya shigo fuskarsa a murtuke. Tana gaishe shi yana share ta. Ya jawo basket ɗin yana cewa, "Me kika dafa mana? Na ji sai ƙamshi ne ke tashi." Ta sa hannu ta janye basket ɗin, sai a lokacin ta lura da sneakers ɗin ƙafarsa ja ne, saɓanin guy ɗin farko da nashi yake blue. "Kai haƙuri, abincin Uncle Sajid ne." "Haba damsel, ya zaki haka? Kin ga Uncle Saj ɗin nan ya riga ya kusa expire, yanzu zamanin mu ne. Kamar ni da ke ɗin nan, idan muka saita tafiyar mu, kin ga za mu jima tare. Ko ya kika ce, damsel?" Ita mamakin yadda yake magana da sauri-sauri take yi. "Sunana Yasar Aliyu, bari in baki digit ɗina, kin ga komai sai ya tafi daidai." Ƙoƙarin cire wayansa yake yi a aljihu, ya ji an ce, "Me kake yi a nan kuma?" Da sauri ya miƙe tsaye yana sosa ƙeya ya ce, "Uncle Saj, dama report da ka ce mu yi na kawo." "Sai ka tsaya shirme ko?" "A'a, dama damsel ɗin nan ne na ga tana zaune ita ɗaya, shine nace bari in taya ta hira." "Wa ya sa ka?" "Sorry uncle, bari in tafi." Simi simi ya wuce zai fita. Sai da ya kai bakin ƙofa ya juyo ya ce, "Damsel, ki neme ni a IG @YasAliyu, FB DSR. Twitter kuma." Sajid ya ciro biro ya wurga masa. Yasar ya fice daga ofis ɗin yana dariya. Ziha ma dariya ta fara saboda yadda ta ga yanayin uncle ɗin ya canja. Zama ya yi ɗaya kujeran fuskarsa ɗaure ba alamar wasa ya ce, "Me yake faɗa miki?" "Uncle," sai ta yi shiru. Muryarsa ba wasa ya ce, "Yasar is a playboy, ba na son kina shiga harkan shi, kin ji?" Ta gyaɗa masa kai don ita bata ga abin damuwa ba. Halin Yasar yana mata kama da na Timothy. Ganin yanayinta ya canja ya sa shi sanyaya murya ya ce, "Sorry, I kept you waiting. Na je supervising wasu ayyuka ne." "No uncle, ni ma ban jima da zuwa ba." "Okay, zuba min abinci bari in wanke hannu." Ya cire suit ɗinsa ya saƙala a kujeran ofis, sannan ya shiga bathroom na ofis ɗin. Kafin ya fito ta riga ta zuba mishi abinci a plate, sai ƙanshi ke tashi. Yana fitowa ya samu kujera ya zauna. Ta tura masa ɗan ƙaramin stool ɗin, ta ɗaura plate ɗin gaban shi, ya ɗau cokali ya fara ci.
Sunkuyar da kanta ta yi tana wasa da yatsunta. Sai da ya ci rabi sannan ya ce, "Kina da account?" Ta amsa masa da "No, uncle." Ci gaba da cin abinci ya yi ba tare da ya kuma cewa komai ba. Ita dai ta tsargu ko abincin bai yi masa daɗi ba ne. Tana so ta tambaya amma tana jin kunyar shi. Sai da ya cinye abincin da ta zuba mishi tas kuma da ɗan yawan shi sannan ya ce, "It's delicious. Na gode, Ziha." Fresh juice na kankana da mango da ta zuba mishi ya ce ta ƙara masa. Ta ɗauko cup ɗin ta sake tsiyaya masa, ya karɓa yana sha a hankali kuma yana satar kallon ta. Yasar ne ya sake shigowa, daga bakin ƙofa ya tsaya yake cewa, "Uncle Saj, Allah abincin nan na raina tun ɗazu sai hamma nake yi. Shigo ka ɗauka, kar ka sa na ƙware." Dariya Yasar ya yi tare da shigowa ya ɗau basket ɗin. Suna haɗa ido da Ziha ya ɗaga mata gira ɗaya. Ya ci sa'a Sajid bai gani ba. Bayan Yasar ya fita, Sajid ya koma wajen tebul ɗinsa ya ɗauko wata leda ya kawo wa Ziha. Ta amsa tana kallon sa tana jiran ƙarin bayani. "Open it." Ta buɗe ledar sai ga kwalin iPhone 7. Ta rintse idonta ta sake buɗewa sannan ta yi saurin saukowa daga kujeran, gwiwanta ƙasa ta ce, "Uncle, na gode." "Shh, ba na son jin kalma ɗaya daga wajenki. Duk abin da na miki ba na son godiya, kin ji? You deserve it, Ziha." Ta ma rasa me za ta ce mishi, kawai ta shiga jera masa addu'o'i still tana tsugunnin. Bayan ta gama ya ce mata ta tashi zai kira Ishola ya mai da ita gida. Ko da ta je gida ta nuna wa mama da Ronke wayan, sun jinjina da yadda Sajid ke kashe kuɗi haka kamar bai san wahalar samun su ba. Da dare da su Daddy suka dawo ta nuna masa, Daddy ya mata nasiha kan zaman gidan Sajid da za ta yi. Abu na ƙarshe da ya ce ne ya sa ta ji jikinta ya yi sanyi. Cewa ya yi, "Fumi, na karanci halin Dr. Sajid kuma na gane cewa mutum ne wanda ya san ya kamata, yana da yawan alkhairi kuma ya iya zama da mutane. Amma matarsa, iya kwanakin da ta yi na lura ba ta son mutane, especially irin mu Christians kuma Yoruba, so be very careful with her. Idan kika je and you are not comfortable with them, ki dawo kawai dan ba zan yarda a walakanta ki ba." Ta masa alƙawarin za ta zauna da su lafiya no matter what, idan kuma akwai matsala za ta dawo. Binga sai wani haɗin rai yake yi, ko magana bai mata ba, wayar ma ko kallon kirki bai mata ba, balle ya riƙe ta. Washe gari Talata, barcin kirki Ziha bata yi ba saboda too much excitement ya hana ta barci. Karfe 7 saura kwata har ta shirya, wata farar long sleeve shirt ta saka da skirt baki irin A skirt ɗin nan, sai ta ɗauki gele baki ta yi rolling a kanta. Ta saka flat shoe baki. Tea kawai ta iya sha kaɗan. Suna zaune a falo suka ji tsayuwar mota. Sai lokacin kuma ta ji hankalinta ya tashi. Yanzu daga yau ita da gidan nan shikenan, sai dai ta zo hutun sallah tunda azumi aka dosa. Azra ce ta fara shigowa da gudu, tana zuwa ta faɗa jikin Ziha tana dariya. Sai uban gayyan ya shigo, sanye da shigar suit baki sai shirt na ciki kuma grey. Bayan an gaisa sannan dukka suka fito waje. Mota biyu ne a wajen dama. Sajid ya tuƙo ɗaya, Ishola kuma ya tuƙa ɗayar. Sajid ya riƙo hannun Daddy ya saka masa key ɗin motan da Ishola ya tuƙo a hannunsa ya ce, "Thank you for everything, sir." Daddy ya zaro ido yana faɗin, "Dr. Sajid, what's this again?" Sajid ya yi murmushi ya ce, "Just a small gift for you, sir." Faɗin irin farin cikin da Daddy da iyalan shi suka ji a lokacin ma ɓata lokaci ne. Binga ne kawai fuskarsa babu annuri. Haka aka haɗu aka nufi airport. Daddy a cikin sabuwar motar shi tare da mama, Ronke da Binga, sai kuma ɗaya motar. Ishola ya ja su Ziha, Azra da Ziha ne a baya, Sajid da Ishola a gaba. A airport suka tarar da su Yamin suna jiran su. Daddy ya sake yi wa Sajid godiya tare da musu addu'ar sauka lafiya. Yasar ya matso kusa da Ziha yana cewa, "Damsel, shine jiya kika tafi babu ko sallama ko?" Ita dai murmushi kawai ta masa, ya ci gaba da surutunsa amma ko uffan bata ce ba. Bai ankara ba ya ji an kama kunnensa an murɗa. Ko bai juya ba ya san Uncle Saj ne. "Uncle, na tuba, ba zan ƙara ba." Yadda ya yi maganar abin dariya. Azra sai dariya take yi, ita ma Zihan dariya ta yi a hankali. Kiran passengers da za su je Abuja da aka yi ya sa suka yi sallama, Ziha har da hawaye lokacin da ta rungumi Daddy. Gefen Sajid shine seat ɗinta. Ko da ta zauna a tsorace take, shi ya taimaka ya sa mata seat belt don ita bata iya sawa ba. Jarida ya karɓa yana karantawa, ita kuwa ta fidda earpiece ta kunna karatun Ƙur'ani ta saka. Lokacin da jirgi ya tashi, ta tsorata matuƙa, hannunta har rawa yake yi, jin lallausan hannunsa ta yi kan nata sannan ya raɗa mata magana a kunne. "Relax, Ziha, just pray for our safe landing." Kada ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.